Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, babi na 27. Tausayinta ne ya lulluɓe Inna, ta shiga share hawayen da bata san suna zuba ba. Kina da shi Ummati, kin ga Faris shi ma ɗan uwanki ne kuma yana ƙaunar ki, shi ma in har baya ƙaunar mu da hakan ta faru ba zai biyo mu har ya lallashe mu ba. Kin gani ga kuma abin da ya ce, kar ki kuskura ki ce baki da ɗan uwa a gabansa, ba zai ji daɗi ba. Kin ji? Ki rungumi ƙaddarar da Allah ya jeho mana da hannu bibbiyu, sai Allah ya kawo mana mafita. Kin ga Annabi ma ya ce yana daga cikin imanin mutum yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Me zai sa ba za ki koyi da Annabi ba? Ki bi maganar da ya faɗa. Kuka Ummati take yi ta faɗa jikin Inna ta rungume ta, ta ci gaba da lallashin ta, ga jikinta yayi zafi ram. Har asuba suna zaune waje ɗaya, sai da aka kira sallar asuba sannan suka yi alwala don gabatar da sallar asuba. Misalin ƙarfe 9 na rana tana kwance kan tabarma, kanta akan cinyar Inna, tana fama da ita akan ta tashi ta ci abinci. Ta ƙi tashi, sai ajiyar zuciya take saukewa minti-minti, ga jikinta da yayi zafi sosai har kana jin hucin zazzaɓinta. Haris ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, yana sanye cikin kayan sanyi, tracksuit jajaye, riga da wando, sun matuƙar karɓarsa. Inna ta amsa masa sallama cike da kulawa. Inna, barka da tashi, an tashi lafiya? Lafiya lau Haris, ya ɗawainiya? Allah ya saka da alkhairi, ya yi albarka. Amin, ya ce yana sadda kansa ƙasa. Minti minti yake ɗago idon sai saci kallon Ummati wadda ta limshe idanuwanta tamkar mai bacci. Inna, Ummati bacci take yi ne? Eh, ina ganin dan jiya da daddare ba mu yi bacci ba. Kwana muka yi bata yi bacci ba. Tana koke-koke, ga jikinta yayi zafi sosai. Zazzaɓi ke damunta, ban san ya zan yi da ita ba. Cije leɓen sai ya busar da iskar bakinsa. Inna sai a hankali, zuciyarta babu daɗi ne. Na zo ne in ji shawarar da kuka yanke don na sa har an fara gyaran gidan. To shikenan, Allah ya albarka, babu damuwa. Insha Allah za mu zauna a can ɗin. Zuwa gobe zan zo in kwashe ku in maida ku can ɗin. Bari in je in nemo mata magunguna in dawo. To Haris, Allah ya saka maka da alheri. Amin Inna. Wasu hawaye ne masu ɗumi ke gudu a fuskarta duk da idanuwanta a rufe suke, tana sauraron duk tattaunawarsu. Juyin duniyan nan an yi wa Zainul magana tun tashinsa ya ƙi kula kowa, tamkar kuma haka ya koma musu, tamkar kurma haka ya koma musu. Gashi tun jiya bacci bai ci komai ba, har idan aka matsa masa da magana sai ya sa kuka tamkar ƙaramin yaro. Ba ƙaramin tashin hankali iyayensa suka shiga ba na wannan lamari, musamman mai martaba wanda ya iya bakin ƙoƙarinsa akan Zainul amma ya ƙi koda kallon sa ne. Haka nan ba don sun so ba kowa ya bashi waje. Baiwar Gimbiya Bilkisu ce ta turo ƙofar, bakinta ɗauke da sallama ta shigo, sannan ta tura ƙofar. Gefen wheelchair ɗin da yake zaune ta zube a ƙasa, duk kawo gaisuwar da take yi bai amsa ba kusan minti 5. Da ƙyar ta yi shahada ta buɗe baki ta ce, ranka ya daɗe, dama jiya baka da lafiya dangane abin da ya faru, shine na tsinci wayar Ummati, to Umma na so kai wa mawa, sai dai na ce bari in kawo maka, idan ka ce a kai sai a kai. Da sauri ya juyo gare ta yana kallon ta har ya ƙarasa zancen ta yayi shiru bai ce komai ba, har ta fidda rai zai yi magana, sannan ya miƙar da hannunsa, miƙo min wayar. Babu musu ta miƙa masa wayar ya karɓa. Gabaki ɗaya ya maida hankalinsa kan wayar, ya yi ƙur da ido yana kallon ta tamkar Ummati yake gani a gabansa. Har Lubabatu ta miƙe ta kai ƙofa za ta fice ya dakatar da ita. Da sauri ta tsugunna a wajen. Kar in ji labarin cewa wayar Ummati na hannuna, idan har na ji to tabbas ke ce ke faɗe ta. Da haka wannan wayar ita ce za ta ɗebe min kewar masoyiyata. Yana gama magana ta ɗaga masa kai. Duk yadda za a yi ki tabbatar kin samo min wayar nan a hannun yarinyar nan, don ban yarda da ita ba, gabaki ɗaya hankalina bai kwanta da cewan da ta yi in mallaka mata waya ba. Cike da tashin hankali take faɗa Hansa'u wannan lamari. Jijjiga kai Hansa'u take cike da alhinin wannan maganar da uwar gijiyar take faɗa mata, zuciyarta cunkushe da tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin ta karɓo. Jiki a sanyaye ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama, kamar wadda take jin tsoro haka ta rakuɓe daga gefe ta sadda kanta ƙasa, gabanta na tsananin faɗuwa. Shi ko wani mugun kallo yake jifanta da shi tun shigowar ta ɗakin kusan minti 10 babu wanda ya ce wa ɗan uwansa uffam. Ya sa Warisa saddaƙarwa bakinta na kakkarwa. Barka da tashi ya Zainab, ya jikin, fatan ka samu lafiya. Ta ɗago manyan idanuwanta ta sauke mata su. Wata muguwar harara da ya watsa mata ita ce ta sa hantar cikinta wani irin kuwa, amma sai ta zaure ko tanka mata bai yi ba. Ya maida kansa gefe. Suna nan zaune Malam Zubair ya shigo, hannunsa ɗauke da robar Ruwan addu'a na rubutu da ya yo masa. Shi ma sallamar ya shigo. Da ƙyar Zainal ya buɗe baki ya amsa masa ciki-ciki. Malam Zubairu bai damu da hakan ba, ya ci gaba da magana. Ranka ya daɗe, ya ƙarfin jikin? Fatan ka samu lafiya. Yanzu me kake ji? Ya watso masa tambaya yana mai da hankali kansa. Da ƙyar Zainal ya buɗe baki tamkar mai ciwo a bakinsa ya ce, da sauƙi, babu abin da ke damuna, ya ce a taƙaice. Gyaɗa kai malam ya cike da gamsuwa. Masha Allahu, ga ruwan addu'a na kawo da turare wanda zan shafa maka, haɗe yake da habbatus sauda da zaitun. Ba tare da ya ce komai ba sai ya ɗaga kai. Sai kawai ya juya sashen da Barisa ke zaune ta sadda kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Cikin ɗaga murya haɗe da tsawa ya ce, ke uban me kike min a ɗaki har yanzu baki fita ba? A firgice ta ɗago dara-daran idanuwanta tana kallon sa. Ina magana kin kafe ni da ido tamkar wata mayya. Za ki fita ko sai na kira fadawa sun fidda ki? Take idanuwanta suka kawo ruwa, ta miƙe jiki babu ƙwari ta yi hanyar fita. Da ƙyar take jan ƙafarta ta kai ƙofa, ta juya ta kalle sa. Ta ga shi yake binta da mugun kallo. Haka ta rufo ƙofar ta tsaya da baya, ta danne bayanta da jikin ƙofar tana mai da numfashi. Hawaye na sauka daga idanuwanta. Shiru ta yi tsaye har wajen minti 40 tana tsaye wajen, sai da ta ji alamar motsi za a fito sannan ta yi saurin barin wajen. Ko da suka fito da kaya daga gidan, haka jama'a suka yi ciko-cikon ƙofar gidan cike da tsegumi. Wasu na murna, wasu har da zubar hawaye suke yi cike da jimami da tausayin su. Duk yadda maƙota suka so da su ji inda za su koma, babu wanda suka faɗawa. Da ƙyar Ummati ta fito ta shiga motar abokin Haris Al'amin wanda suka zo tare. Duk zazzaɓi take fama da shi, gashi ta zabge ta rame sosai. Ta yi fari sosai, ta cikin gilas take kallon unguwar tana zub da hawaye cike da takaici. Haka suka tattara suka bar unguwar. Gida ne mai kyau ɗan ƙaramin daidai zaman su da ɗan madaidaicin falo mai kyau. Kujeru set ɗaya da dining area yayi kyau sosai. Tare suka yi gyaran gidan da Haris da Al'amin har suka gama sannan suka fice tare. Inna, ni kam ban san da wani baki za mu yi wa Haris godiya ba. Jinjina kai Inna ta yi, wallahi kuwa hidimar ta yi yawa Ummati. Ni kaina na rasa bakin magana, sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi. Ƙwalla ce ta ciko idanuwan Ummati ta maraice. Inna, yanzu shikenan ba zan sake ganin ya Zainal ba? Wallahi na damu jiya har mafarkinsa na yi. Haƙuri zaki yi Ummati, ki yi addu'a. Idan kina da rabon ƙara rayuwa da shi zaki yi. Gyaɗa mata kai Ummati ta yi tana share ƙwalla. Bayan sati ɗaya da faruwar lamarin, cikin ƙanƙanin lokaci Zainal Abidin ya warke tas, sai ɗan abin da ba a rasa ba, domin yanzu da ƙafafuwansa yake takawa, kowa sai son barka yake yi. Ta fannin Gimbiya Rumana kuwa ta gama haukacewa haɗe da firgicewa. Duk wanda ta sa binciken Ummati ba a samu inda suke ba. Gashi abubuwa sun yi mata yawa, ta rame sosai, ta ɗan yi baƙi. Tunda ta ziyarci wajen bokanta ya sanar da ita, ta tabbatar da ta samu yarinyar nan, domin nan da ƙanƙanin lokaci asiri zai iya tonuwa idan bata same ta ba. Cikin tsananin tashin hankali take duban Yusha'u wanda yake durƙushe a gabanta. Yusha'u, idan har ka samo min inda Ummati take, to tabbas na yi maka alƙawarin gida har da kujerar Makka. Matuƙar an samu abin da ake so. Ka ƙoƙarta. Ranki ya daɗe, duk garin nan babu inda ban leƙa ba neman su amma ban same su ba. Hatta unguwar da suka bari na yi bincike, babu wanda ya san inda suka koma. Ranki ya daɗe, duk da an tabbatar min ba garin suka bari ba. Sintiri ta shiga yi cikin falon tana shawagi, duk ta fita hayyacinta, babban tashin hankali take ciki. Ta sani tabbas bokanta bai taɓa buga ƙasa ya faɗa mata ƙarya ba. To yanzu menene abin yi? Shigowar Haris ya sanya Momi ɗago idanuwanta cikin farin gilashi tana watsa masa harara. Sannan ta kalli agogon hannunta, ƙarfe nawa yanzu Haris? Daga ina kake? Shin wai ma in tambaye ka, ka samu aikin yi ne yasa cikin satin nan na ga baka wuni a cikin gidan nan? Idan ka fita tun safe sai dare, ban san gidan uban wa kake zuwa ba. Ta yi ƙwafa. Shafa kansa ya shiga ya sani ba shi da ta cewa don bai da gaskiya, don haka sai ya ƙasƙantar da muryarsa. Ki yi haƙuri Momi. Wallahi kwana biyun nan muna can inda Al'amin yake gini, muna lura da wajen, kin san ya kusa aure Momi. Ya kusa aure, kai kuma kana nan kana bin sa zarau-zarau kamar wani lagwani, kai baka da niyyar auren kenan ko? To ka shiga taitayinka na faɗa maka. Ban hana ka bin abokinka harkoki ba, amma ka sama mana namu lokacin. Kana gani yau saura kwana 4 abbanku ya dawo. Ya dace a yi masa shiri amma baka samu lokaci ba balle mu zanta. Ki yi haƙuri Momi, an daina. Zaune yake cikin riga da wando jeans da polo shirt blue, sun matuƙar karɓar jikinsa. Sanye yake da facing cap, hannunsa riƙe da wayar Ummati, ya shiga gallery ɗinta. Hoto ƙwaya ɗaya ne ciki wanda ta ɗauki kanta da baƙar riga, ta yi masifar kyau. Ya ƙure idanuwan Sa da kallonta. Ajiyar zuciya ya sauke a lokacin da ya ji motsin shigowa. Don haka sai kawai ya jefa wayar cikin aljihunsa. Amminsa ce ta shigo, ta nemi waje ta zauna, fuskar ta ɗauke da damuwa. Zainal Abidin, ta kira sunansa cikin sanyin murya. Maimakon ya amsa sai kawai ya dube ta, ya mai da hankali kanta haɗi da
Shin zaman da kake yi hakan kai kaɗai ba tare da kowa ba, kana ganin ba zai haifar maka da wani ciwon ba? Gashi ka gayyato damuwa ka sa wa rayuwarka da zuciyarka. Abbanka ya ce tun da ka samu lafiya, matuƙar baka kori damuwa ka gayyato farin ciki ba, aure zai yi maka. Ƙila matar ta sama maka farin ciki. Murmushin gefen kumatu ya yi, Ammi, ya za a yi ku ganni farin ciki bayan da kanku kuka raba ni da farin cikin? Damuwa ka ba ni na gayyato ta ba, ita ce ta zo da kanta, ta sama wa kanta mazauni a gurbin da farin cikin ya tafi. Bani da wani farin ciki wanda ya wuce samun Ummati a kusa da ni. In har ban same ta ba, to tabbas na gama dariya har abada. Kallonsa kawai take yi, zuciyarta babu daɗi sam. Ta rasa yadda za ta yi da Zainal akan wannan mai yarinyar. Kallonsa take yi, shi ma kallon nata yake cikin ƙanƙanin lokaci. Idanuwansa suka canja kala suka yi jajir. Ammi, ki tallafi rayuwata a yi bincike akan wannan lamarin. Don zuciyata na faɗa min sharri aka yi mata. Ba sharri aka yi mata ba Zainal, gaskiya ce. Domin kai da kanka ka ga bidiyo ɗin da kanka, ya dace ka yarda ko don wannan hujjojin. Cike da takaici ya ce, Ammi, ba zan taɓa yarda ba. Ba zan taɓa amincewa Ummati za ta cutar da ni ba. Amma ti ku duba wannan lamarin, ku dawo da ita gare ni. Miƙewa tsaye ta yi, sai ka yi aini dai na faɗa maka gaskiya. Idan ka ga za ka ɗauka ka ɗauka. Idan damuwar za ka ci gaba, bismillah. Ta yi tafiyar ta cikin fushi ta buga ƙofar. Iska ya kai wa naushi cike da takaici, ta miƙe shi ma ya hanyar waje. Kicibis ya yi da ita a hanyar shigowa sashin. Tana ganin sa gaban ta ya faɗi yadda ya ɗaura fuskarsa, tun daga nesa yake mata wani kallo. Tamkar ya ga kashi. Da sauri ta ce, ya Zainab, ina yini? Wajen ka na zo dama. Uban me zan yi miki? Ke wani sa'an wasan ki ne? Warisa, ki shiga hankalinki, idan ba haka ba zan baki mamaki. Yana gama faɗin haka ya gaba abin sa ta bisa da kallo. Idanuwanta cike da hawaye da bugun zuciyarta da ya tsananta. Ta sanya hannun gefen zuciyarta ta dafe ta soma tafiya. Kada kai ta yi, na hutar da kai. Direba na ya nema, nan da nan sai gashi ta zo fita. Da ni za ka yi zuwa sabuwar unguwa, a hankali nake so ka taka da ni, ina so in ga gari ne. Sanye take da hijabinta a falo ta tadda Haris zaune yana cin shinkafa da wake, suna haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya. Ta ɗan harare sa. Sai kuma ina, ya ce yana kallon ta. Ni dai ya Haris, fita zan yi in zagayo ta titi don na gaji da zaman gidan nan. Wallahi ƙafafuna duk sun yi tsami. Murmushi ya yi mata, ki jira ni in gama mu je to. Kada kai ta yi, na hutar da kai, ka zauna da mama a gida, yanzu zan dawo. Dan na riga na shirya, ban iya jiran ka. Ta yi magana cike da shagwaɓa. Tabe baki ya yi cikin sigar tsokana, ki ce zan yi hira da innata. Kuma kar ki daɗe, ya kashe mata ido. Ita dai inna sai murmushi take yi. Na ji, insha Allahu sai na dawo. Har ta kai ƙofa bita ya raɗa mata wani abu, ta rufe idanuwanta tana dariya ta fice. Tafi take gefen titi, hankalinta gabaki ɗaya yana can wani waje. Gabanta ya tsananta faɗuwa minti-minti. Takan juya gefe da gefen hanya tana waige-waige. Ko ina shiru ne wajen, sai kukan tsuntsaye da gidaje reras masu shegen kyau tamkar ba cikin garin da suke ba. Haka kawai ta tsinci kanta cikin tsananin nishaɗi wanda rabonta da hakan tun kwana 10 da suka wuce. Ta fuske a mota ya tsira wa titi ido tamkar wani baƙauye. Minti-minti yake kan sauke ajiyar zuciya wadda bai san dalilinta ba. Jiyowa yayi da kansa gefensa na dama ya tsira wa gefen ido. Tun daga nesa yake hangen tafiyarta da bayan hijabinta, wanda ya sanya shi saurin saka hannunsa ya murza idanuwansa. Ya buɗe su tamkar wanda ya tashi daga bacci. Ƙara murza idonsa yake yana kallon ta sosai, ko a mafarki ya ga ƙirar jikinta ko a cikin ƙurgummin duhu ne, in har za a haska ta to tabbas sai ya gane ta. Har suka zo gab da ita, da sauri ya dubi direban cikin ɗaga murya ya ce, tsaya ɗan Liti. A tsorace ya ja birki, ranka ya daɗe, me kake buƙata? Ka yi haƙuri, ina gudu ko? Ko ta kan ɗan Liti bai yi ba, ya fito a guje ya ruga gare ta tana shirin tsallaka titi, ya riƙo hijabinta. Cikin azama ta juyo da niyyar ganin kowane ɗan rainin wayo ne ya shako ta suka yi ido huɗu. Cak ta tsaya, duk wata hanya ta sadarwa da ke jikinta sai da ta tsaya. Kallon juna suka yi ido cikin ido, ko ƙiftawa ba sa yi. Dan sai idanuwanta ta shiga tana furta, idan mafarki nake yi bana fatan Allah ya farkar da ni daga wannan mafarkin mai ni'ima da daɗi.
Gani ga ya Zainal, Allah kar ka farkar da ni daga mafarkin nan. Tana magana idanuwanta a rintse. Hawaye na sauka daga cikin idanuwanta. Shi kwa tsaye yana kallon yadda bakinta ke motsawa. Zuciyarsa na ƙara bugu tamkar ana kaɗa ganga, ga wani mugun tausayin ta da lulluɓe sa. Idanuwansa gabaki ɗaya sun canja launi, sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka. Ganin da gaske take yi bata da niyyar buɗe idanuwanta. Gani take yi tamkar baccin take yi. Ya sa shi matsawa daf da ita ya shiga hura mata iskar bakinsa mai sanyi da ƙamshin minti da ya gama tsotsa. A hankali take buɗe idanuwanta a kansa ba tare da ta daina zubar da hawaye ba. Kukan.